بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gayyato muku manyan-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darsa da suke cikin rayuwarsu. A yau a cikin shirin ma cewar tattauna da babban wato Alhaji Bala a Larabawa daga tarayyar Najeriya. Alhaji, mun sake maka maraba a kashi na biyu na tattaunawa. Kuma salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, a majalisin da ya gabata a lokaci ya mana halinsa muna magana akan ɓangaren noma wanda yana cikin abubuwan da kuke yi kuma kuka yi fice a ciki. Muna fatan Allah ya sa albarka, Allah kuma ya tsare. Alhaji, mutane da yawa suna so su yi harkar noma, musamman yadda ka yi bayani ɗazu cewa noma ta zama sana'a wanda abu ne da mutum zai iya dogaro da ita. So amma gashi suna so su shiga kuma suna da abin hannu za su iya yin noman, amma suna tsoro saboda abubuwa da yawa da ake faɗa cewa ambaliya kaza, ƙwari kaza, abubuwa dai da yawa da suke iya faru, sannan rashin amana na wasu wanda za su iya ƙila kama musu aikin. Alhaji, nan ma kai magana akan noma, me za a gaya ma waɗannan da suke sha'awar yin noman kuma suna da irin waɗannan
To, alhamdulillah. Shi dai shawarar da zan bayar ga 'yan uwana wanda suke da burin yin noma da kuma wanda suke yi. Shi noma abin da yake buƙata na farko ya zamanto ka sa a zuciyarka za ka iya yi kuma za ka yi. Na biyu ya kasance lallai gonan nan ka riƙa zuwa da kanka. Wasu abubuwan da za a yi a riƙa yi a gabanka. Ka tabbatar ba labari ba. Domin zai baka ilimi na me ake yi kuma gonarka me take buƙata. In ka bi ta shekara ɗaya biyu za ka gane me za ka iya bata na taki, na magani. To abin in ya zamanto sauran shekarun bi kawai za ka riƙa yi. Amma in ka ce komai aika za ka riƙa yi, to gaskiya akwai matsala. Rashin amana ya yi yawa. Amma lallai noma ina ƙarfafa gwiwar mutane a je a yi noma. Yanzu noma ya zama sana'a. Domin Allah ya baka sa'a a noma a yanzu, in ka yi noma wato kakan iya ninkawa a riba. In Allah ya ba da sa'a in sha Allah.
To wanda yake so noma, Alhaji, ta ina zai fara? Me ta ina zai fara? Ina ya ɗan fi sauƙi? Ɗan taushi taushi za a ɗan fara daga nan kuma har mu ce muke.
To taushi taushi dai mutum ya samu gona na farko. Ya kuma sami akwai malaman gona suna nan, musamman mu nan a jihar Kano. Muna da malaman gona ko ina nema ma suke ka ce me ga matsalar ka su baka shawara. To abu shawarwarinsu ya su nunnuna maka yadda za ka yi kuma ka yi amfani da wannan shawarar kuma ka tanadi irin ka ingantacce kuma ka shuka lokacin da suka ce ka yi da wuri. So in Allah da in mutum ya bi irin wannan matakan, to in Allah ya so za a ci nasara.
Alhaji, a kasuwa za ka cewa akwai kai magana akan iri. Za ga akwai matsala, za ga wani an yi noman gashi abin ya fito sai a ce a an samu matsala, irin da aka sa ba mai kyau ba ne. Ya za a yi mutum ya guje ma wannan, musamman manomi sabon shiga, ya za ya guje ma irin wannan?
Na farko dai ya zamanto kana da wanda kake ma'amala da shi wajen sayan iri da chemical, ya zamanto amintacce wanda zai baka shawarwari kuma ya haɗa ka da malaman gonan da suka san wannan harkar. Kowane iri akwai yanki da nahiyar da ake amfani da shi ya fi dacewa da gurin. To kai ba za ka iya sani ba, in zuwa kawai za ka yi ka saya. Wataƙila kamar ni nan a Kano akwai ɓangaren Doguwa, misali akwai Ɗanbatta, kaga na yi magana kudu da arewa kenan. Za ka zo ka ce Gwarzo kuma ka ce Gabasawa, to za ka ga irin da za a sa a Gabasawa ba irinsa ne a Gwarzo ba.
A jiha ɗaya ma?
A jiha ɗaya ma wanda za a yi amfani da shi a Ɗanbatta ba shi za a yi da shi a Doguwa ba. Dole sai malaman gona sun ce maka ga wanda ya fi dacewa da ƙasar wurin, saboda su kullum a cikin gwaje-gwaje suke. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ka san ma me za ka yi. Ba wai kawai kana sha'awar abu kaza shi za ka shuka, ina sha'awar masara, a'a kawai ni mutumin Ɗanbatta ne in samu gona a Ɗanbatta in je in masara ba. To ba haka ba ne. A masara nake so in yi, malamin gonan nan ya baka shawara to ka tafi gari kaza ka samu gona a wurin, baka da matsala in sha Allah.
Kuma ga yadda za ka ba ta taki, ga yadda za ka sa mata magani, ga yadda za ka yi na maganin ƙwari da na ciyawa. So duk wannan shawarwarin yana da kyau mutum ya samu kafin ya shiga.
Alhaji, wanda suke so iri daga ƙasan waje, su kuma za a ce musu? Mutum zai ga wani iri a wani waje kawai ɗauko ya taho da shi, rakito kawai abin.
Ai waɗannan su ne ɗin dama in sun shiga ma suke fita, dan sukan zo su ba mu labari. Ka je ka ɗebo iri daga ƙasar China ko America ko Ingila. Ƙasarsu ba irin tamu ba ce, yanayinsu ba irin namu ba ne. Abin yana baka sha'awa a can, ka zo nan sai ya fita a ranka. Domin za ka kashe kuɗi da yawa kuma za ka ga kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda hanyoyin da ake gwada iri suna da yawa. Duk kamfanin da ya kawo iri ƙasar nan akwai hanyoyi irin na jami'o'i irin su ABU Zaria da ma'aikatar research irin su IITA suna nan a nan Kano kusa da gidan gwamna. Duka waɗannan sai sun je sun duba irin, sun karɓa, sun yi gwaji, sai su shekara 2, 3 suna gwada kafin su ba shi wanda zai fara shigo da shi lasin.
A tabbatar zai yi a ƙasanmu.
Su yadda ma da shi. Zai yi ma a Najeriya ko ba zai ba. To hanyoyin suna da yawa, saboda haka ba banza ba in ka ga iri a kasuwa akwai dalili.
A to amma Alhaji, wani lokaci irin ana siyan shi a kasuwanninmu, irin ne kuma a kasuwanninmu aka siya kuma a samu matsala kenan, bai ba su bi wannan process ɗin ba kenan, kawai ya shigo, an shigo da su kasuwa ne.
Eh, dole akwai waɗanda ba su bi wannan ƙa'idojin ba, kawai za su shigo da shi ta ɓarauniyar hanya, dole a samu wannan matsalolin. Ƙwarai da gaske.
Alhaji, kuna harkan magunguna, abubuwan feshi da dai sauransu. Tunda muna magana akan gwagwarmaya kuma abu ne da muke so matasa su ga daga ina aka fara kuma ina aka yi cikin yardan Allah. Alhaji, ta ina aka fara wannan sana'a na harkar magunguna da sauransu?
Eh, ni yadda na fara tun da farko a waccan firanmu kamar yadda na gaya ma, akwai wan mahaifiyarmu ana ce masa Alhaji Bala Hausawa, Allah ya gafarta masa. Ya raini mutane da dama akan sana'ar. Shi mu ta sanadiyarsa muka zo wurinsa muka fara yin dako. An saya mu ɗauka, an kawo mota mu je mu sauke a sallame mu. To ta haka muka fara muka shiga sana'ar gaskiya. To kuma alhamdulillahi an sami ci gaba ƙwarai da gaske, domin yanzu a kasuwannin jikokinsa da 'ya'yansa a arewacin Najeriya wanda suke wannan sana'ar Allah ya yi yawa da su. Wasu ma bai san su ba, amma ta sanadiyarsa wane ya sa wane ya sa wane. To ta nan muka fara. Kuma alhamdulillahi muna tare da malaman gona, muna shawarwari da su, domin in kamar kai kana noma ka tambaye ni kaza da kaza, abin da ban sani ba zan baka haƙuri in ce to ni ma ina da na gaba da ni. Zan kira su in yi fatawa su gaya mun ga yadda za a yi, su tambaye ni a ina ma gonar taka take.
Alhaji, a noma ma ana fatawa?
Eh, ana yi. Idan ta kama za ka ga cewa za su tashi har gonar ka su bi ka. Ba na manta akwai wani malamin gona, Allah ya gafarta masa, Malam Ɗanladi Doka. Sirikina yana Zaria, yana da gona a Turunku. Yake tambaya ta wasu abubuwa da suke damunsa a gona. Wallahi shi da kansa malamin gona ya ce ka shirya mu je in ga gurin. Ba tare da za a ba shi ko kwabo ba. Muka tafi har gonar ya shiga ya ba baban nawa shawara. Sirikin nawa ya ji daɗi sosai, suka zama aminai. Dukansu Allah ya gafarta musu, Malam Dalhatu Bello shi ma a Zaria.
Masha Allah, masha Allah. To Alhaji, ka yi bayanin cewa kun fara da dako, a sauke kaya da loda kaya a mota. Mutane da suka ganka yanzu ba su san cewa an taɓa yin dako a rayuwa ba. Kuma wannan shirin muna so matasa su gani, su ga cewa ga inda mutane da yawa da suka samu nasara a rayuwa ga inda suka fara. Alhaji, wani kira za a wa matasa ganin cewa ƙila suna raina irin waɗannan abubuwan, suna ganin cewa idan mutum ya fara dako shi kenan zai mutu a matsayin shi na ɗan dako? Wani kira za a ma 'yan uwana matasa?
Wato abin da nake kira ga 'yan uwana matasa, ko da yaushe mutum zai yi abu, na farko dai ya tsarkake zuciyarsa, ya dogara ga Allah. Kowace sana'a mutum ya fara, idan Allah ya sa za ka zama, za ka zama. In za ka yi, za ka yi. To amma raina sana'a ga matasa yanzu shine babban abin da yake cutar su. Abin da yake cutar matasa kenan gaskiya. Sukan zo yanzu har kullum in sun gama haka, "Alhaji da Allah ina so ka kai ni kasuwa." To zan gaya musu cewa ina da yara da yawa a gabana, amma yanzu wacce sana'a ce kake ganin za ka fara ko da a unguwa ne? Ko da irin ɗan dafa indomi a bakin titin nan, kar ka raina. Ka fara yi dai a zamanto kana da abin da in ka fita akwai abin da zai riƙa ɗan sa ka kana yin wani abu. Ba ka zauna guri ɗaya kai ta tunani ko kai ta tattaɓa waya ba. Zai kawo maka tunanin banza ne.
Saboda haka matasa su fito su nemi arziki. Akwai arziki a garin nan. Duk wanda ya zo Kano zai riƙa mamaki. In mun fita wani gari ana tambayar mu, to ku me kuka taho yi nan neman kuɗi kuma ga kuɗi can a Kano? Tun lokacin da muke ɗan yawa yawon fatauci. Ƙwarai da gaske. Saboda haka matasa ina kiransu gaskiya su jajirce, su sa a ransu za su iya yi.
Na'am.
Akwai arziki.
Na'am. To Alhaji, ka yi bayanin cewa akwai wanda ya rene ku. So da yawa wani lokaci, kamar yadda muke gani yanzu a wannan zamanin, za a reni yara a shago, da ƙarshe in yaro ya ɗan ƙware a harkan sai a buɗe mishi. Wani lokaci kuma wani a ɗan abin da ke tarawa ne da kanshi zai ga cewa a yanzu shi ma zai iya cin gashin kanshi. Ya ku naku abin ya fara?
Masha Allah. Mu abin da ya fara gaskiya, muna tare da shi baban nan namu, kawunmu kenan. Kuma akwai yayana shi Alhaji Musa Laraba, Allah ya saka mar da alkhairi. Yana ƙarƙashinsa. Sai ya zamanto yana zuwa fatauci garuruwa, ya je ya kawo kaya, amma in ya kawo, wannan baban namu shi yake sayan kayansa. So ana haka, ana haka, har ya zamanto dai ya samu gashin kansa. Sai ya fara ɗan nunnuna min tafiya harkar fatauci, ya aike ni wannan gari, ya aike ni haka dai a arewacin Najeriya, irin su Kaduna, irin su Gombe, in wani abu ya kama. To ana tafiya, ana tafiya, sai ya zo ya kama shago ya buɗe. Baban nan namu gaskiya ban yi sallama da shi ba, sai na fara zuwa shagon yayana, sai na fara zama. To ashe abin ya yi masa daɗi. Na zo na gaishe shi da safe, sai ya kira ni. Ya ce, "Alhamdulillah, na ji ka je shagon ɗan uwanka, ka je ka riƙe shi, ka bi shi, ku lallaɓa, haka rayuwa take." So tun da na ji haka, kaga an bani sallama.
Eh, ya baka.
Shikenan sai na tafi, na ci gaba da kula da shagon shi yayan nawa tun da tafiye-tafiye yake yi. Kuma Allah cikin ikonsa, ana tafiya, ana tafiya, wani lokaci Allah ya kawo wata ɗaukaka. Yayan nawa sai ya sami kuɗi. Sai ya ce yana so, lokacin mahaifiyarmu tana da rai bata je Saudiya ba. Sai ya ce zai biya mana Saudiya ni da ita. Wannan ina gaya maka 1995 kenan. Shekarun da a wannan shekara in aka biya maka ba dole ka samu ba. Kuma Allah da ikonsa an biya kuɗin, mun biya a ƙaramar hukumar Dala, amma ba mu samu tafiya ba, ni da mahaifiyar tamu. Saboda haka kuɗin abin da aka biya a wannan lokacin naira 45,000. Da ko da wasu 'yan canji ne.
Ku biyun ko na kowane mutum?
Kowanne mutum ɗaya.
Na'am.
Saboda haka sai aka dawo mana da kuɗin. Da aka dawo da shi, akwai wata rumfa da shi yayan nawa yake da ita rabi haka a cikin kasuwa. Sai na ce da shi ni inda zai yarda kuɗin makan nan da aka dawo da shi, ina so a sallame ni da su. Ina so in je in jarraba.
Na'am.
Sai ce alhamdulillah. Sai ya ce ya cika mun ma, sai ya ban 50,000.
Alhaji, mutanen da ba su da ƙyashi.
A babu.
Subhanallah.
Sai ya ce kawai ga rumfar nan ma ya bani in je in zauna kyauta. Saboda haka ni kuma a ɗan asusun da nake da shi ina da 41,000. Sai na haɗa ina da 91,000 kenan. Wannan shine jari na na farko da na fara. Allah cikin ikonsa kuma abin Allah ya kawo masa albarka. Allah ya kawo masa albarka. A tafiya tana tafiya, wata rana a layinmu sai aka ce ai ga wata rumfa za a sayar. To sai aka kai wa shi wan mahaifiyar mu talla, Alhaji Bala Hausa. Sai ya kira ni ya ce ga rumfa a layinku za a sayar, ya ba za ka saya ba? Sai na ce ai baba ba ni da kuɗi. Sai ce ya baka da kuɗi, ka je ku yi ciniki. To a lokacin sai na ji ƙarfin gwiwa, tunda babba ya yi magana kuma shi mai hali ne, ai za a saya mun ma rumfar. Muka je muka yi ciniki, mai ita ya sallama min ita 307,000. A lokacin ina kyautata manyan kuɗi dai naira 20 ne. Muka yi, muka yi a rage, ya ce gaskiya kenan 307,000. Na ce na saya. Allah da ikonsa ina da rumfa wadda na mallaka kafin nan, ita kuma rabi, ita ma na saye ta 150,000. Sai na ce da ita dillalai su sayar min da ita a kawo kuɗin. Sai aka kawo kuɗinta. To, na buga, na buga, a lokacin ni dai ko 200,000 ban haɗa ba. Sai na je na faɗa wa baban namu, na ce ga shi ga abin da ake ciki, ga shi, ga shi. Ya ce ah, to ai sai ka tashi ka je ka nemi 'yan uwanka su taimaka maka. Ga su wane su wane. Kawai dai a lokacin Irin nusarwa irin ta manya.
Eh, saboda Gata, na'am.
kar a nuna mana gata. Eh, ka tashi ka yi da kanka. Saboda haka na ji wani tashin hankali a lokacin. So alhamdulillah, na buga nan, wannan ya bani. Akwai abokina, dan uwana Alhaji Mustapha, akwai Alhaji Dattijo, akwai Alhaji Mustapha mai turare, irinsu irinsu haka. Na je mai 20,000, 30,000.
Alhaji, an ce za mu je wata lokaci mu dawo mu je da aka siya wannan shago. Wannan shago ta yi tsada jiya. Masu kallon, kada ku nisa da akwatin talabijin ku, za mu je wata lokaci mu dawo, ko kasance lafiya.